Akwai ɗan uwa da ya magana akan ƙasa da ilimi ƙasa wannan da ya magana akan ilimin falaki, astronomy, ya magana akan yaya take. Da ce masa ai bincikawa za a yi. To ita mausu'ar da nake faɗa, encyclopedia, malaman musulunci su 269 su suka haɗu suka rubuta ta. Malamai 269 suka rubuta. To a ciki a mujalladi na biyu sun yi magana akan nash'atul kauni, tashin farkon halitta. Daga ciki sun kawo aya wadda Ubangiji ce awalam yaral lazina kafaru ko anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma, ce sama da ƙasa a cure suke. Yace Allah sai na raba su. Shine farkon halitta, majarra majarra suna haɗu sai raba su. Ce to da ya raba su sai ƙasar ta zama kamar kasko. Ita sammai ya ware su, ya sauka kowace mata wahayin abin da zai mata. To su malaman suka ce duk abin da za a yi na ilimi yana da iyaka. Duk abubuwan da aka bincika bayan Amerika ta yi wani telescope na yanzu, sai aka gano duk da kuskure a kai. Telescope ɗin ya gano abubuwa da dama, to amma telescope iyaka ce da shi. Akwai iya inda yake iya zuwa, akwai wanda ba zai iya zuwa ba. Sai in kana son ka san haƙiƙanin abin, to sai dai Ƙur'ani ya gaya mana ko Annabi alaihi ya faɗa. Sai ce saman nan har guda bakwai ce, amma ta ɗaya ita ma ba a santa sosai ba, ɗan wani dishi-dishinta kawai ake gani. Domin wanda ita ya ce farji ilbasara hal tara min fudur sun marji ilbasara karrataini yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Ko me za ka yi ba za ka samu abin da kake so ba. Sun harba abubuwa sai su yi ta ganin ƙura. Ya ce to sanin wannan saman tana da girma, amma abin da ba a sani ba ta biyun yaya dangantaka girmanta yake da ta ɗaya. Wataƙila ta ɗaya tana kamar ƙwallon rairayi a cikin rairayin kogi in ka kwatanta ta ta biyu. Ita kuma ta biyu kamar haka take akan ta uku, ta uku kamar haka take akan ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Ya ce ba masanin da ya san wannan. Tsakanin wannan saman zuwa wannan sai hadisi annabi sai ce tafiya shekara 500. Kuma ka san ba tafiya irin ta yanzu ba ce, tafiya haske ce. To kuma shi alaihi salam da ya shige su, alaihi salam ya shiga a ta ɗaya ya tada Annabi Adamu alaihi salam, a ta biyu ya tada Annabi Musa Isa da Annabi Yahya alaihi salam, a ta uku ya tada Annabi Yusuf alaihi salam, a ta huɗu ya tadda Annabi Idris alaihi salam, a ta biyar ya tadda Annabi Harun alaihi salam, a ta shida ya tadda Annabi Musa alaihi salam, a ta bakwai ya tadda Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma ya tafi ko ne Jibrilu sai ya magana, sai ce kai da wa? Sai shi da Muhammad alaihi salam. An ursila ilaihi, ya ce na'am, sai a buɗe. To ga shi ya san wannan. Amma ilimi na bincike ba zai iya haura sama ta ɗaya har kan wa'yancan ba, balle kuma kursi, balle al'arshi. Ba dan ya faɗa ma wanda zai san akwai kursi ko al'arshi. Suka ce ƙasa kuma ita ma da Ubangiji ya maganar ya halicci sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna. Suka ce to wannan banda wannan ɗayar ba wanda ya san saura, wa'yancan ba a san yadda suke ba. Amma ita wannan ita ce da ya cire ta daga wannan jikin sama ɗin, to tana kasko don fa'alil lima yurid ne, sai ya nufin zai saukar da halitta mai kima a gurinsa, zai saukar da ita ce mazauniyar gurin, shine mutum. Shi kuma zai dinga haihuwa, zai dinga ci yana sha, ba irin mala'iku ba ne. Saboda haka gurin yana buƙatar turbaya.
Yana buƙatar iska, yana buƙatar oxygen, sai Allah ya cika su a gurin. Saboda haka ana akwai dabbobi, akwai tsuntsaye, akwai ƙwari, akwai koguna, akwai ƙoramu, akwai tafkuna, tafuka, duk ga su nan. Kuma ga itace iri-iri to an samar don a samar da rayuwa. Oxygen kuma aka auna shi. Ko yanzu oxygen ɗin da yake garin nan, da za a rage shi da daraja 5, to ba matar da za ta iya kunna wuta ta yi girki, don ba za ta kama ba. Da za a ƙara shi da daraja 5, mace ɗaya tana kunnawa, birnin Kano za ta yi bindiga gaba ɗaya. Kaga ya sa masa oxygen wanda za a rayu. Sannan ya aje wuta a cikin itatuwa. Daga nan ka tafi har zuwa Lagos ka ga kurmi ne tsuntsurutu, amma kogin wuta ne, amma ya rufe ta. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa iza antum minhu tuqiduna. To yana son ya zaunar da halittar a ciki. To amma gurin saka ce abin lura, sakanun mu'aqqat, transit ne gurin kawai, gurin tsiya da zango ne a wuce, shine ake so mu fahimta, ba gurin dawwama ba ne. Sannan ita duniyar sai kuma yi mata rumfa. Shi yasa yake cewa shine farkon kira da Allah a cikin suratul Baqara. A jana ayar ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum ko wallazina min qablikum la'allakum tattaquna allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an. Yace to duk akan kawakibin kaf kowanne zai iya gamuwa da tasirin sama. Shine wani kaukabin isubuce itarwatsa wani, ana sama ba wanda wannan ƙasar duk abin da yake sama ko menene bai isa ya taba ta ba. Shine sakhara lakum ma fi samawati wal ardi jami'an minhu. Aka ce tasirin ana nufin da'a, ana nufin istijaba, ana nufin ya janye sharrinsa. Halittun suke sama su janye sharrinsu, ba su iya taɓa ɗan adam ba, su taɓa ƙasa. Ya ce tana da fassara iri daban-daban da wannan tasirin da Allah yake nufi da wannan. Saboda haka wannan sama ya ce bina'an ta zama rufi, ya saka wata munduwa mai girma kamar ta gilas, kaurinta ya kai wato kilomita 250,000. In rana ta fito kai take sauka, sai ta zama kamar bakan gizo ɗin nan, kore, shuɗi, algashi, gashi nan iri-iri, ruwan ɗorawa. Sai ya sako hasken nan ƙasa, sai riƙe tara, ba zai tafi ba. Sai in rana ta faɗi kamar yanzu mu nan, wannan taran ita ce hitar mu. Shi sa jinin kowanne mai yake yawo a jikinsa yanzu. Kogi yake da ruwa, rijiya take ruwa, da zai janye wannan komai kafewa zai daskare. To duk abin da ya subuce ko daga ina in ya zo in ya jiki wannan zai koma, ko motsi duniya ba za ta yi ba. Shine sama'a bina'an. Sannan wa anzala minas sama'i ma'an. Kaga dan ya lamunce rayuwa kenan, tunda wanda yake raye a cikin ɗabi'arsa ci da sha da kuma biyan buƙata ta sha'awa. Was sama'a bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai ce to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kar ku yi masa kishi kuna sani. To wannan shine alkawarin da na yi take so nuna mana ga yanda malamai suka faɗa a kai. Amma sauran ba su san yanda al'amuransu yake ba. Kuma wannan su ma izina kawai ake so mu lura da aka sai mu raye a ciki da irin abubuwan da ya saka. Kuma ya gana gaya mana bai halicci sama da ƙasa ba baɗila wani kurma la'ibina. Yana gaya mana abin da masu mulki suke su ɗanɗasa gini a yi masa kwalliya kawai don sharholiya ne, a yi bukukuwa, a yi annashuwa. Shi haka ake shi ko tasa da yi ya yi adan ba don wannan ba ne, don hikima ce da kuma tsaye da adalci. A tsara yadda halitta za ta ji daɗi ta rayu, kuma ta yi amfani da wani damar ta ci ribar da a lahira za ta sami yardar Allah ta shiga aljanna. Shi nasa ginin don haka yi Dan mai hankalin ya zo ga wannan, kai ya ruɗe shi, ya tsaya ya abin da aka yi halitta saboda shi. Wannan shine saƙon da malamai suka bincika a ciki. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.